Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan lokaci ‘yan uwa za mu kawo muku kira tare da jan hankali wanda Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani ya fito ya yi zuwa ga gwamnati da jami'an tsaron ƙasa gaba ɗaya a kan Dr. Idris Dutsen Tanshi da Baffa Hotoro, duba da irin maganganun da suka fito suna faɗe a kan bayan Allahn da jirgin yaƙi na sojoji ya je ya yi ta sa musu bama-bamai suka mutu a yayin da suke gudanar da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya yi wasu maganganu marasa daɗi a game da wa'annan mutanen, wanda Baffa Hotoro shi ma ya fito ya yi wasu maganganu marasa daɗin ji sosai akan wa'annan mutanen, inda maganganu ne mai na yamutsa hazo sosai, wanda Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani ya tabbatar da cewa wa'annan maganganu maganganu ne na koyar da ta'addanci su suke yi, inda Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani insha Allahu a yanzu za mu kawo muku bayanansa, jawabinsa wanda ya yi, wanda yake tabbatar da cewa wannan ta'addanci ne, da yake kira ga hukuma lallai a ɗau mataki a kansu. Insha Allahu ku kasance tare da mu yanzu don jin cikakken jawabin Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani tare da hujjojin da ya kawo akan haka. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baya uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci. A wannan wani takaitaccen bidiyo ne da nake so in Allah yadda zan yi, wanda yake kunshe da jan hankali da kuma tunatarwa zuwa ga jami'an tsaro da hukumomi na wannan ƙasa namu mai albarka Najeriya, dangane da abin da yake wajibi akan aikinsu na su sauƙi da kuma su lura da dukkan abin da zai kawo wa al'umman wannan ƙasa barazanar zaman lafiya da tashin hankali, da kuma abin da zai jawo a samu zubar gadon rayuka da tsartuwan jini a tsakanin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. A wajibinsu ne su yi ƙoƙari su ga wannan abin ya kawu a tsakanin al'umma. Abin da yasa zan yi wannan takaitaccen bidiyo, muna tare da ku yan uwa a wannan ƙasa mai albarka da ma duniya gaba ɗaya. Kowa ya ga abin da yake faruwa ko abin da ya faru na rashin 'yan uwanmu musulmai masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallam, wanda aka yi a bisa kuskure aka samu wasu jami'an tsaro na sojojin Najeriya suka kai musu hari, aka samu mutuwan ɗaruruwan mutane a cikinsu da rauni a tsakanin ɗaruruwa a cikinsu, wanda wannan abu ya tayar da hankalin masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta yadda ya zamana har waɗanda ba sa maulidi su ma wannan abin ya ɗaga musu hankali. Wanda ba sa maulidi su ma abin ya ɗaga musu, wasu daga cikinsu bittabi, wasu daga cikinsu wannan abin ya ɗaga musu hankali, ta yadda aka yi ta kiran hukumomi da ma waɗanda ba musulmai ba ma aka yi ta kiran hukuma cewa wannan abin lallai an tafka babban kuskure, kuma wajibi ne hukuma ta sauke nauyinta ta ga ta yi abin da ya kamata dangane da wannan abin. To, ala ayyi halin, ƙasar mu ta Najeriya ƙasa ce wadda Allah ya mata albarka da hukumomi da sauransu, amma akwai abubuwan da yake zuwa na sakaci. Sakacin nan kuwa shine, so da yawa abubuwa sukan faru a ƙasar nan, waɗansu sukan fito su yi waɗansu irin maganganu ko su kafa wata aƙida ko su jawo wata zuga Wanda hukuma daga farkon fari takan raina wannan zugan, takan raina tawagan waɗannan mutanen, har sai lokacin da suka zo suka yi ƙarfi ta yadda zamana sun fara ɓarna, sun fara zubar da rayukan mutane tare da jawo asaran dukiyoyi, sannan hukuma hankalinta ya dawo kai, kaga ana ƙoƙarin kashe wannan gobarar, ta yadda kuma gobarar ruwan da za a zuba mata a yayyafa mata ta yi ƙasa, ruwan ya kasa. Wannan yana ɗaya daga cikin al'adar da yawanci ake tafiya a wannan ƙasan. Irin wannan sakacin da aka samu daga wajen wasu hukumomi shi ya jawo aka samu Mai Tatsine, aka dinga samun, aka samu lokacin Mai Tatsine aka samu kashe-kashe da zubarin rayuka da zuban jini da asaran dukiyoyi, wanda duk wanda ya ce maka ga adadin mutanen da suka mutu ƙarya yake. Mallahu bihi ma'alim, Allah kaɗai ya san iya adadin mutanen da suka mutu. Aka zo ɗan abin da kwana-kwanan nan, ko in ce 'yan shekarun baya-bayan nan bai yi nisa ba, 2009, shekara 2009, nan nan kusa aka fara faɗan Boko Haramun, wanda lokacin da gwamnati wannan da'awa ta taso, gwamnati tana da ƙarfin da za ta iya takilin ɗinta. Lokacin an yi ta nusarwa malamai, ba irin wa'azin da ba su yi ba, ga fa yanda da'awan nan take tafiya, ya kamata gwamnati ta san me ya kamata a yi. Nan ma aka yi sakaci, wutar tana ci har yanzu, wutar bata bacci ba, tare da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sisita ta cikin hikimansa da buwayarsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sisita wannan wutan, amma wutan tana nan tana ci har yanzu. To irin waɗannan abubuwa da suke ta faruwa, shi musulunci addini ne mai tsari. Yana ɗaya daga cikin abin da musulunci ya bambanta da shi da sauran addinai shine in matsala ta ɓullo ta cikinsa, wasu suka sa rigan musulunci suka bullo da wata matsala, to shi musulunci shi yake tsarkake kansa da kansa, shi yake ba da halli, shi yake ba da mafita, ta yanda idan an kauce wa mafitan da ya bayar na waɗanda suke da'awan musuluncin suka bullo da wannan matsalan, an kauce wa matsalan hallin da musulunci, mafitan da musulunci ya bayar, to za a yi ta samun matsala. Yanzu kun ga yan uwa, wannan abu da ya faru abin takaici, wanda mu muna faɗa, wannan kuskure da aka yi daga wajen jami'an tsaro suka kashe waɗannan mutanen a Kaduna, a garin Tudun Biri, wanda aka jefa musu bom suka halaka. Ka kaddara mutumin da bai yadda da la ilaha illallah ba, kai ka kaddara bautan rana yake ko bautan saniya ko bautan bera, aka zo aka yi masa wannan abin. Wa billahi alladhi la ilaha illa huwa, in mutum na da tausayi a zuciyarsa, yana da insaniya, zai ji tausayi ya kama shi, zai ji tausayi ya kama shi. Amma sai gashi abin mamaki, abin mamaki, aka samu wasu wai da sunan musulunci, da sunan musulunci, da sunan da'awa a musulunci, wai da sunan malinta a musulunci, abin da suke faɗa, waɗannan mutanen an kashe su, wa ma ya ce sun yi shahada, wa ma ya ce sun yi kaza. Abin da zai ba ku mamaki yan uwa, mu mutanen nan mu muka yi kokuwa da su fa kwanaki. Duk in sun taso cewa Jafar da Albani sun yi shahada, Jafar da Albani sun yi shahada, muka fito muka ce musu shahada ba haka kawai ake ba da ita ba danganin damanka, ai yana sallah aka kashe shi, wannan kuma ya dawo daga karatun Sahihul Bukhari aka kashe su. Muka ce ba haka ba ne, ba ma bakin cikin wani ya shiga aljanna, amma abin da ake faɗa komai a ajiye shi daidai. Idan mun ce musu ba shahada suka yi ba, sai su ɗaga jijiyan wuya. Yau kuma ga wasu daga cikinsu suna faɗa cewa yau da ta matse su suka fito, idan an ce waɗanda aka kashe a wajen maulidi sun yi shahada, sai su ce a ƙarya ne, ba a ba da shahada haka, ga Abu Huraira ma ya ce kaza, Amr bin al-As ya ce kaza, Bukhari ya rawaito ya ce kaza. Irin wannan son zuciya shi yake jawo mutane addini ya ruguje kai tsaye, ko ba za a ce addini ya ruguje ba, addinin da aka gina shi akan son zuciya ya ruguje. Kuna jingina wa naku shahada, a lokaci ɗaya kuna haramta wa wasu shahada. To hatta waɗanda suka yi rasu a wajen maulidi, mu cewa muke, abin da muke faɗa, muna fatan Allah ya sa sun yi shahada, in kuma sun yi Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa, amma dai mun san sun mutu a gurin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake alfahari da gurin. Alhamdulillahi, wanda da aka kashe a gurin ya rasu ne wajen cewa na zauna ne saboda soyayyar Annabi Muhammadu. In an je lahira, ka'ida shine almar'u ya mutu alama mata, alama asha alaihi, wa yub'asu alama mata alaihi. Mutum yana mutuwa ne akan abin da ya rayu, sannan kuma ana tashin sa ne ranar kiyama akan abin da ya mutu akai. Da haka waɗannan 'yan maulidi za su tashi ne da sunan masoya Annabi Muhammadu, da tambarin Annabi, san Annabi Muhammadu a goshinsu. Wannan ya ishe sabon alfahari.
Ya ishe su abin alfahari. Sha man sha wanda kaga yana yawa bid'a bid'a, dama kai makiyin annabi ne, mun cire ka a lissafi. Ana maganan masoya ne yau, da ana maganan makiya annabi ne sai ka shigo, amma ana maganan masoya annabi, in ka kawari bid'a bid'a, dama kai a gurin ka soyayyar annabi ce bid'a. Mutum ya nuna farin ciki da manzo Allah a gurin ka bid'a ne, damuwanka nuna bakin ciki da shi. To ala ayi halin, kan na yi jan bakin zaren da yawa, abinda nake so in isar zuwa ga hukuma da wanda duk wannan wanda abin nan ta shafa shine, yau gashi waɗannan bayin Allah da aka kashe su, hukuma ta kashe su bisa kuskure, suna gurin maulidi. An samu wani ya fito yana maganan cewan waɗannan mutane an kashe su a gurin bautan Inyas, an kashe su a gurin bidi'a, an kashe su a gurin shirka. Ku kalli wannan kalmar da kyau, an kashe su a gurin bautan Inyas, an kashe su a gurin bidi'a, an kashe su a gurin shirka. Bitab'i fassararsa shine duk wanda zai iya gaya wa waɗannan mutanen da aka yi musu wannan kisan gillan haka, yana gaya maka da lisanul hali shi in ya samu dama zai iya dana musu bom. Wazi a bayyane yake, a bayyane yake wallahi. Musamman yana da sawabik, mai faɗan haka yana da sawabik. Idan an je an duba, da bakinsa yake faɗa Dr. Jaki, in an duba masu jihadi a 'yan salafiya ne, a Afghanistan ya ce su suke jihadi, a Syria su suke jihadi, a Iraki su suke jihadi, ya ce sufaye ba su da wani abu, mu kenan sai dai mu riƙe carbi mai tuta muna yawo muna mammotsa baki. Ya ce amma duk wasu masu jihadi shine, ya ce masu makamai, ya ce don me za a hana su mallakan makamai? Su 'yan ta'adda ina suke samu? A ina suke samu? Don haka ya ce me kowa ya mallaki nukiliya, ka mallaki makami, ka mallaki bom, ka mallaki bindiga. To wanda yake cewa ka mallaki bom, ka mallaki nukiliya, ka mallaki bom, saboda Allah ka mallaki bindigu, sai aka kama shi yana gaya wa waɗanda aka kashe su dan rashin imani aka jefa musu bom, yana cewa sun mutu a gurin bautan Inyas, sun mutu a gurin bid'a, sun mutu a gurin shirka. Bi tabi'i maganar da yake gwada maka in ya samu dama shi ne zai jefa musu bom din. To yanzu wannan saboda Allah da Annabi, idan jami'an ƙasan nan akwai tunani, akwai sanin ya kamata wannan ya kamata a kira shi a tuhume shi, ya kamata a kira shi a tuhume shi. Tabbas wannan in dai jami'an tsaro ne za su yi haka, wani ya fito ya faɗi wannan magana, to me ya tsammanin ka shi kuma in ya samu halin ɗana bom? To wal awdahu min hadha, abin da ya fi ban mamaki bayan wannan, kawai sai ga bidiyon wani yaro shi kuma wani sakadali soɓaro da kawai yana nan dabba da kiki da shi, yana magana yana cewa wanda suka mutu suna luwaɗi. Ka ji fa jama'a, wanda suka mutu suna luwaɗi, wanda suka mutu suna shan giya, wanda suka mutu suna zina, sun fi wanda suka mutu suka taru don Annabi Muhammadu, don maulidin manzo Allah. Ya jama'ar Annabi, ya jama'ar Annabi, kuma sunan wannan wai da sunan sunna, da sunan salafiyanci, da sunan yaƙan bid'a. Me bid'a a gurinsa? Ka taru ka yi murna da manzon Allah bid'a, amma shan giya da luwaɗi wannan shi ya fi masa alheri. Ai wannan ya fi bid'a. Ka rasa da wani mandiki, da wani mandiki abinda Allah tabaraka ta'ala ya fito a Alƙur'ani da sunnonin manzo Allah suka haramta su ƙarara, abinda baka da nassi ko aya ko hadisi da ya ce haramun ne kwata kwata babu. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kaziba haza halalun wa haza haramun litaftaru ala Allahi alkaziba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkaziba la yuflihun, la yuflihun. Ka fito abinda baka da aya, baka da hadisi da ya ce an haramta maka maulidi. Duk abin da Allah zai haramta zai ce kaza haramun ne, hurrimat alaikumul maitatu waddamu walamul khinzir, duka abin da aka ce Allah ya haramta muku kaza, ya haramta muku kaza, ya haramta muku kaza. Ba yanda Allah ya ce ya haramta maka maulidi, babu yanda Allah tabaraka ta'ala ya ce ya haramta maka maulidi. Amma akwai yanda Allah tabaraka ta'ala ya haramta maka zina, ya haramta maka giya, ya haramta maka luwaɗi, ya haramta maka zina, ya haramta maka caca. Abin da ya fito na sikarara waɗannan salafawan da irin rainansu saboda fikira na ta'addanci suka fito suke cewa wannan abin ya fi zina, shan giya, luwaɗi, caca, ya fi taron da aka yi shi don Annabi Muhammadu. Intabihu. To kaga wannan fikirar me ake maka isalin fikira cewan shine dukkan wani ɗan ɗariƙa ya kamata a nan ya dawo da hankalinsa jikinsa. Masu irin wannan tunanin fa wallahi alladhi la ilaha illa huwa, babu makawa za su iya dasa maka bom.
Babu makawa za su iya kwantar da kai su yanka ka da wuƙa. Wannan ko shakka babu, tunda kun ga comment ɗin wasu a Facebook, yaran salafiyan, zaka ga wane wane as-salafi, mun gode wa Allah da yasa aka kashe 'yan maulidi. Tamaman shine abin da yake faruwa. Idan sun kama ka za su iya kashe ka, za su iya yanka ka, za su iya batar da kai. Wannan tamaman haka abin da yake faruwa kenan. To kuma irin waɗannan abubuwan gwamnati tana kallo, irin waɗannan abubuwa yana faruwa, masu irin wannan tunanin maimakon a sa ido a kansu sai sun girma sun fankama, matsalar su ya fara, sun fara kashe-kashe, sun fara ɗane-ɗanen bama-bamai, sun fara yanka wanda za su yanka, suna kashe mutane, sannan gwamnati kuma ta zo ta ce tana so ta yi maganin abin. To ta yaya? Ta yaya saboda Allah da Annabi? So mu dai wannan muna kira lita iya uzunin wa'iya, lita iya uzunin wa'iya. Kuma abin da yake faruwa shine kamar yadda na faɗa, daga cikin kyan musulunci, musulunci yana gyara kansa. Duk matsalar da ta bullo da sunansa, to musulunci ya yi ishara a kanta, yana kuma iya gyaransa. Wannan zai bayu zuwa ga hadisin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisin al-Imam Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, hadisin kuma wanda ya ce Sayyidina Ali ga abin da manzo Allah ya bayar da sifan mutanen nan. Manzo Allah ya ba da sifan mutanen nan masu kallon musulmai waɗanda aka kashe su. Manzo Allah ya ce in sun samu dama za su iya kashe musulmai su bar waɗanda ba musulmai ba. In sun samu dama za su iya dasa bom wa musulmai su bar waɗanda ba musulmai ba. In sun samu dama za su iya halaka yanka musulmai su bar waɗanda ba musulmai ba. Manzo Allah ya faɗa. Don haka wai menene yake cewa mafarin haukansu ne wannan, mafarin dashe-dashen bama-bamai da suke so su yi da sunan abubuwa shine abin da suka fara yi, cewan luwaɗi, zina, caca da sauransu ya fi maulidi. Wannan mafarin haukan ne. Suna gaya maka cewan gaba su ne masu dasa bama-baman, tunda an samu sojojinmu bisa kuskure sun yi wannan, su kuma suna so su tabbatar maka cewa in sun samu dama nan gaba su ne za su yi kisan, su ne za su kashe 'yan maulidi, su ne za su kashe, su ne za su dasa bama-bamai a gurin maulidi, su ne za su kashe mutane. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa. Gashi cikin hadisi da al-Imam al-Bukhari ya fitar mana. Misali, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da aka turo masa da gunguman zinari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba ta tsakanin wasu ƙabilu. Bayan haka wasu daga cikin mutanen suka ji haushi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira yake gaya musu cewa har aka samu wani mutum da ya yi wa manzon Allah rashin kunya, da ya tashi yake cewa manzo Allah, ya Muhammad ittaqillah, yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ka ji tsoron Allah. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, ajinan da kyau, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, faman yudi Allah iza asaituhu, a cikin halittu waye zai iya bin Allah? In ni annabi zan iya saba wa Allah, waye mai iya bin Allah? Iza asaituhu, idan ni na saba wa Allah. Fa ya'manuni ala ahli al-ardi wala ta'manuni, Allah ya ce ni ne wakilinsa a doron ƙasa kaf, amma ku ki ku amince da ni. Fasa'ala rajulun min alqaumi qatalahu, wani daga cikin sabon annabi sai ya tashi ya ce, ya rasulullahi, ban izini in kashe mutumin nan da ya maka rashin kunya. Urahu Khalid ibn al-Walid, ya ce bi ma'ana urahu azunnuhu, ina zatansa Khalid ibn al-Walid ne. Famana ahun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce kar ka kashe shi. Falamma walla, da wannan mutumin ya juya ya tafi, to a nan ne karatun yake. Falamma walla, da wannan mutumin ya juya ya tafi, qalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya ce, inna min di'i hadha qauman, ya ce a tsatsan wannan mutumin, a tsatso min di'i, a tsatsan wannan mutumin akwai wasu mutane. To ga sifansu, su ne zaka ji kullum yanda wannan jaki na garin yake faɗa, malamai ku ji tsoron Allah, sunna muke kira, alkitabu wa sunna. Jahili fitik, sunnar annabi ka yi faɗa da ita, ga sunnar da annabi yayi. An ce rawani, sai ka zo kana wani ganin an ce sunnan kuma ka ce gemu, wando a sama. Mahaukacin banza, mahaukacin wofi, wanda bai san sunna ba, bai san me ya haƙiƙanin sunnar annabi ba. Ga kuma sunnar wanda ta tabbata a hadisai burjik annabi yayi, daga cikin rawani yana inkari kuma. Sai wani abin da kwata-kwata wando dangala wando, annabi bai taba sa wando ba, abin da annabi bai taba sawa ba a kansa kake kokuwa, kake cewa shine sunna, kake kuma kawo abin da manzo Allah da ka yadda kuma ya sa kake korewa, kuma kake cewa ba sunna ba.
Saboda jahilci. Rawani annabi ya ɗaura shi sallallahu alaihi wa sallam, yaqinan ka sani, baka yi saka ce ba haka ba, ka kore. Wando kuma annabi bai taɓa sawa ba, hadisan da suka ce annabi ya saya ma da ifai ne, ka kore. To ku ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ga abin da yake faɗa, yace akwai wasu mutane da za su zo a tsatsan wannan mutumin da yawa annabi rashin kunya. Kuma kun ga masu yi wa annabi rashin kunyan, ai kun sani. Waye mai cewa kowa na bana neman taimakonsa? Rashin kunya ne wa annabi. A rana yana girgije na annabi inuwa, yana yi wa annabi inuwa, ƙariya ne. Me yasa ya je rana ya dake shi har ya je bakin bishiya ya zauna? Ba gaske faɗa ba, ba gaske faɗa ba. Duk rashin mutunci na duniya sun tare sun zuba shi akan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sun tare sun zuba shi akan annabi. Manzo Allah ya ce a tsatsansa akwai wani mutum, ya ce ya qara'una alqur'ana, za ku ji karatun qur'ani, abu kitabu wa sunna, mu sunna muke bi, ya qara'una alqur'ana din kenan, amma la yujawizu hanajirahum, baya shige makogaransu. Yamruquna min al-islami muruqas sahmi min ar-ramiyya, suna fita daga musulunci. Kai yanzu sai an ce maka Dr. Jaki ya fita musulunci, sai an ce maka Dr. Jaki ya fita musulunci. Kai ka riga ka sani musulunci yayi gabar yayi yamma wallahi. Kuma asara zai tabbata wa musulmai ya zamana a ce irin Dr. Jaki waya gurin sa ake koyon ilimin addini. Asara ya gama kare wa musulmai a kalli Dr. Jaki a ce waya wajensa za a ɗauki ilimin addini. Mutum irin wannan fasiki kawai, fajiri, kana ganin alamansa, ana kallon fasiki, kaka fasiki zindiki sak, matsoraci, kuma a ce maka zo zo mu zauna ka burr ya gudu, baya iya zama. Ka zo a zauna ba zai iya ba, zo a tattauna ba zai iya ba, ba abin da zai iya. Manzo Allah gashi sifan su ya bayar. Ya qara'una alqur'ana, zaka ji suna karanta alqur'ani. A wani riwaya ya quluna min khairi qawlil bariya, min qawli khairil bariya, za su dinga cewa a zo abu sunna, abu sunna, abu sunna. Gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da yake faɗa. Manzo Allah ya ce daga cikin sifan su, ya ce suna fita daga musulunci kamar yadda kifiya take fita daga jikin dabbar da aka harba. Manzo Allah ya ce yaqtuluna ahlal Islami, duk yanda suka ga musulmai suna kashe su. Aha, tafaddal, gashi yaqtuluna ahlal Islami, suna kashe musulmai. Dan Allah, mai cewa gwanda 'yan luwaɗi da waɗanda aka kashe su a gurin maulidi, wanda aka kashe shi a wajen luwaɗi ya fi wanda aka kashe a gurin taron soyayyar manzan Allah. Sai an ce maka da shi manzan Allah yake yi, yaqtuluna ahlal Islami, suna kashe musulmai, sai an ce da shi annabi yake yi, ka san da shi ne kai tsaye. Yaqtuluna ahlal Islami, suna kashe musulmai, sai an ce maka irin su Dr. Jaki ne. Na ji Dr. Jakin yana wata magana, wani abu, wata magana mai ban mamaki. Wai yana magana akan yan fim ɗin Hausa. Yan fim ɗin Hausa suna zuwa mutum ya mutu a cikinsu, an san darakta ne yana baɗala, amma ka ga malamai suna mai addu'a, suna cewa Allah ya gafarta mai, Allah ya gafarta mai, Allah ya gafarta mai. Ma'ana so yake a ce Allah ya tsine masa, Allah ya kashe wuta. Unzur ila hadal fikr, dan Allah, dan Allah. Eh, dama musulunci haka yake, mai sabo in ya mutu a ce haka manzo Allah ya koyar. Hadisin da ya kawo Jaki bai gane hadisin yana masa raddi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana, an shige da gawa, sahabbai suka yabi gawan, suka ce wannan Allah da dan aljanna ne. Manzo Allah ya ce wajabat. Aka ƙara shigewa da wata, suka zagi gawan, suka ce wannan yana wuta, manzo Allah ya ce wajabat. Ma'ana shaidan mutane da suka yi akan gawa, manzo Allah sai ya tabbatar. To yau sai aka zo aka samu dan Hausa ya mutu, ni na tabbatar yau ɗin nan ku kaddara a ɗauki wani dan Hausa da zai rasu, a ɗauko Dr. Jaki ya rasu, a ce ranan sun rasu tare, na rantsi da Allah ɗan fim ɗin Hausa sai ya fi shi samun kyakkyawan shaida. Kuma duk lalacewan ɗan fim ɗin da kake gani, in jama'a suka yi masa shaidan alkhairi wajabat, ta tabbata, haka annabi ya faɗa a hadisi. In sun mai shaidan sharri wajabat, in sun yi mai na alkhairi wajabat. To kuma ana samu in sun rasu din na alkhairin ake musu. Wannan yake gwada fikirarka da yadda kake kafirta al'umman annabi. Akwai matsala a kwakwalwanka, baka da wani matsala sai gaba da mai sabo, gashi kuma kana cikin sabo. Duk al'umman manzo Allah ka kafirta su, ka shirkantar da su, ka mujirmantar da su. Tsohon bakawarije kawai, tsohon bakawarije kuma jahili, sai buɗan baki, jahili jahili, ga kanan katan jahili, baka iya jan Qur'ani ba, baka iya jan hadisi ba, baka iya jan Arabiya ba, baka ko Hausan ma baka iya ba. Sai an tuso ka za a yi muƙabala, fito fito a yi muƙabala. Wallahi mama na mata ce kan naje, Ma'aifiya na mata ce kan naje. Ma'aifiyankan lokacin da kake zagin mutane kafin a kira ka muƙabala, dan me bata ce maka kar ka zagi mutane ba? Sai da aka tuso ƙeyanka ana so a zauna da kai muƙabala, ma'aifiya na mata ce kan naje. Ma'aifiyankan haka ta koya ma tarbiya? Oh, wato ka je ta tura ka ka yi tsokana, he ka dawo kana da goyon baya ta goye ka ko? Mara kunya. To gashi dai manzo Allah yana faɗa, yaqtuluna ahlal Islami, suna kashe musulmai. Manzo Allah ya ce wa yad'una ahlal ausani, suna barin masu bautan gunki. Allahu akbar, sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk mai cewa murna da kisan yan maulidi da aka yi, da cewa sun mutu a gurin bautan Inyas, sun mutu a gurin bid'a, gurin shirka, ka san da shi manzo Allah yake yaqtuluna ahlal Islami din kenan. Ka gani, qatalahum hayyan wa mayyit, qatalahum ahya wa amwat, ya kashe su suna raye, ya kafirta su, sun mutu ma kuma ya ƙara kashe su din da cewa yan bid'a ne masu bautan Inyas. Gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake faɗa. Manzo Allah ne gashi yake magana sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To waɗannan mutane gashi dai manzo Allah ne yake magana. Manzo Allah ya ce la in adraktuhum, da zan riski irin su Dr. Jaki, in ji annabi, la aqtulannahum qatla adin, da zan kashe su irin yadda Allah ya kashe adawa, a wani guri yadda Allah ya kashe samudawa. Gashi annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa, ba Jawahirul ma'ani ba ne. To a nan me wannan abin yake gwadawa? Manzo Allah ya ce idan sun ga musulmai suna kashe su, daidai yake kuma in kaga wani ya kashe su kai murna da kashe su, daidai yake da ka kashe su. Daidai yake da ka kashe su. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To masu irin waɗannan fikiran su kuma jami'an tsaro suke bari suna watayawa, suna abin nan da sauransu. Sai yasa da haka duk wani wanda yake ɗan ɗariƙa, ka shiga hankalinka akan waɗannan mutanen, ka shiga taitayinka. Za su iya maka komai lil wusuli ila ghardihim, za su iya maka komai. Haula'in nas, mun shiga halin da mun ga ta'aduf na wanda ba musulmi ba, amma su kuma suke ƙoƙarin jefa musulmi a wannan halin. Su suke ƙoƙarin jefa musulmi a wannan halin. Yanzu lokacin da, in ba ku misali, lokacin da DSS suka gayyace ni na je, lokacin da suka gayyace ni, abin da zai ba ku mamaki, mutum biyu ne a ofis ɗin mutum ɗaya muka zauna, mutum biyu ne lokacin da suka zo muke magana da su. Wanda yake ƙoƙarin kare mutunci na a lokacin, yake ƙoƙarin tara mutunci na, wallahi ba musulmi ba ne. Shi ne DLS na ofishin DSS ɗin, ba musulmi ba ne, shi yake ƙoƙarin tara mutunci na, kar a ci mutunci na. Wanda kuma yake ƙoƙarin cin mutunci na da walakanta na gurin bawahabiye ne, yana kiran kansa Yusuf amma ƙarya yake, sunan shi wai wane ne, baburan ne ko waye, yana nan. To yanzu za ka zo ka ce min ga wani ba wahabiye, wannan ai kaza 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 ne, ga wani kirista, ga shi ne maganar da ake faɗa da yawa takan bayu wasu wahabiyawan gwamba kirista da su, gwamba kirista da su. Ni na ga wannan zahiran zahiran, wallahi allazi la ilaha illa huwa, a ofishin hukuma, wallahi tallahi, wanda yake ƙoƙarin cin mutunci na mai kiran kansa musulmi ne ba wahabi, mai ƙoƙarin tare min mutunci na shi kuma kirista ne ba musulmi ba ne. Sai da ta kai yake cewa ni ina mamaki musulmi, haka haka ya faɗa min, ya ce ina mamaki musulmi, addinin ku ɗaya, kun ce addinin ku ɗaya, annabin ku ɗaya, littafin ku ɗaya, amma kuma ya zamana kuna irin wannan, kuna irin wannan a tsakaninku da sauransu. Kirista shi yake tara mutunci na, wani kuma da sunan bawabi yana nan shi yake ƙoƙarin ya ga an tozarta na, an ci mutunci na, saboda na taba malamin sa, na ce malamin sa yana da alaka da ta'addanci, kuma wanda ba da molanka na faɗa ba. To sai yasa waɗannan mutanen zuciyarsu zuciya ce wadda ba ta ɗauke da rahama a ciki. Burinsu su ga al'umman manzo Allah sun shiga cikin kunci, burinsu su ga al'umma sun shiga cikin takura, burinsu su ga al'umma sun shiga cikin bala'i. Kuma ka lura kaf duk abin da Dr. Jaki yake ku kawo guri ɗaya, da duk lokacin da bala'i ya samu musulmai, za ku ga a lokacin sai musulmai sun haɗu fa sun yi nan suna tausaya wa junansu, shi sai ka ga ya ware. A lokacin yake jin daɗi, hankalinsa yake kwanciya.
Musulmai sun yi ƙasa sun zabge a wani guri, kuma da jahilci sai ya zo an bar sunna, an bar kaza, sunnan mai jahilin wofi. To ga wasu yara waɗanda suke bin irin sahunsa, su ma sun taso, kun ji maganar da suke faɗa. Da wanda ya mutu yana luwaɗi, yana shan giya, yana zina, gwammashi akan wanda ya ce ya mutu dan farin ciki da Annabi Muhammadu. Ma'ana yanzu wannan abin da sojoji suka yi wa 'yan maulidi bisa kuskure, da a ce 'yan sun tarar da 'yan luwaɗi ne, 'yan zina, 'yan shan giya, to su Dr. Jaki za su fito suna a Allah ya gafarta musu, ai ba komai suke yi ba, luwaɗi suke yi, haka za su faɗa, haka za su faɗa. Su waye suke jin haushin su? Wanda suka abin nan. Tare da cewa anan ba za mu rufe ido ba, shi alkhairi alkhairi ga duk wanda ya maka, koda mutum ne da kake ganinsa daga nesa, dole za ka faɗa. Daga ciki akwai malaman wahabiya wanda wahabiyawa ne, amma mun jinjina wa mawkifinsu, mun kuma gode wa subutunsu da tabbatansu. In gaskiya sun faɗa su ba maulidi suke yi ba, ba suna tare da maulidi ba, ba su yadda da maulidi ba, amma sun yadda abin da aka yi ɗinnan zalunci ne, sun yadda kuma kuskure ne babba da aka tafka, kuma ba sa tare da hukuma akan wannan, kuma sun nuna ta'adu, ba su ji daɗi ba ko da waɗanda aka kashe ɗin nan ba su tare da su, ba su yadda da maulidi ba. To kaga wannan abin a jinjina musu ne, abin alkhairi ne, muna gode musu akai. Amma dai kamar Dr. Jakin nan da ire-irensa wanda jin daɗi suke, wai har yana faɗa, kun je taron zikiri an kashe ku, kun je taron maulidi an kashe ku, wannan bai ishe ku ishara ba? Dan Allah ban da safi wulwulmi wawa, da haka ake gane daidai, da haka ake gane daidai. Dan mutum ya je taro an kashe shi shikenan ya nuna dan kashe shi a gurin shi yake nuna ba daidai ba. Yanzu al-Imam Hussein alaihi salam da aka kashe shi, mutanen Yazidu la'anatullahi alaihi suka zo suka kashe shi, wannan yana gwada cewa al-Imam Hussein yana kan kuskure tunda an kashe shi. Sayyidina Umaru da aka kashe shi yana kan kuskure. Sayyidina Uthmanu da aka kashe shi ma'ana yana kan kuskure. Sayyidina Aliyu da aka kashe shi yana kan kuskure. Sahabbai su irin su Zubair su waye da sauransu da aka kashe su duk a guraren yaƙi, da wanda aka kashe su a gurin yaƙi, suna nuna suna kuskure, suna kan kuskure. Dan kawai an zo an kashe mutane a gurin maulidi ko sun je taron zikiri an kashe su, shi yake nuna suna kan kuskure. Ashe dukkan sahabban annabi zaka iya cewa suna kan kuskure. Ka rasa mutum yanda ka san hiya ma ko giyar duniya ya banko ta yake zuwa yi magana, ba fasaha ba tunani, ba fasaha ba tunani. So mu muna jan hankalin jami'an tsaro da cewan wajibi ne su tashi su yi aikin su. Ba mu ce ba sa yi ba, suna yi, waɗanda suke din muna musu addu'an Allah ya ƙara taimakon su. Amma wajibi irin waɗannan ta kansu sun ce wai rubba jamratin muhmalatin addat ila hariqin. Garwashi da aka bar shi ɗan ƙarami yana ɗan ruruwan wuta, shi yake jawo babban gobara, shi yake jawo babban gobara. Don haka wannan mutanen nan irin su Dr. Jaki da irin yaransu da suke fitowa suna murna akan irin waɗannan 'yan uwa da aka kashe masoya manzan Allah, suka yi taro don nuna murna da manzan Allah, don nuna ƙaunansu ga annabi, don nuna begensu ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aka kashe su. To wannan suke kuma nuna murna da jin daɗi. To wannan yana gwada hukuma wajibi ta binciki waɗannan mutanen. Dan gaba ina tabbatar maka su ne masu ɗana bama bamai, su ne masu ɗana bama bamai, su ne masu yanka mutane, su ne masu kashe mutane. Wannan wajibin hukuma ta faɗaku da haka, ta faɗaku da haka. Wannan shine magana ta gaskiya. Mu namu wa ma alaina illa albalagh, kawai namu mu isar ne, mu isar mu faɗa. Kuma mun sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu sifan mutanen nan, mun san annabi ba zai yi ƙarya ba, kuma sifan nan bidabdi ta dace da waɗannan mutanen. Annabi ba zai yi ƙarya ba sallallahu alaihi wasallam. Da haka muna jin hankalin hukuma ta sa ido akan waɗannan mutanen, ta sa ido, ta sa ido sosai. Don haka muna roƙon Allah tabaraka ta'ala, Allah ya taimake mu, Allah ya ganar da mu, Allah kuma ya taimaki hukumominmu, ya ba su ikon kwatanta adalci. Waɗannan 'yan uwa da muka rasa a wajen wannan taro na nuna soyayyarsu ga annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa a tashe su a cikin zumuran tawagan masoya manzan Allah. Allah ya sa manzan Allah ya alfahari da su. Allah ya sa ƙarshen wahalan su kenan, yanda wannan wuta ya ƙona su, Allah ya sa sarrabu da wutan lahira kenan har abada. Albarkan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, albarkan wanda suka taru dan shi.
Sannan kuma duk wanda yake farin ciki da abin da ya samu waɗannan bayin Allah, Allah ka haɗa shi da bala'i wanda lokacin da zai zo Allah ka kawo mai bala'in da zai zama madoki kusa maceci nesa. Allah ka yi mai wannan don isar annabi. Allah ka jarrabe shi da bala'in da ba zai iya ɗauka ba, matuƙar yana farin ciki, yana farin ciki da jin daɗi da abin da ya samu yan uwanmu musulmai na kashe su da aka yi. Duk wanda yake farin ciki da jin daɗi da abin da ya samu yan uwan musulmai, shi ma Allah ka jarrabe shi da abin da ba zai iya ɗauka ba. La tuzhir shamatata li akhika fa yu'afiyahu Allah wa yabtalika. Allah ya tsare mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah ‘yan uwa, a Sheikh Abul Fatai Sani Attijani kenan aka saurara a yayin da Sheikh Abul Fatai ya yi kira zuwa ga hukuma da jami'an tsaro a game da wa'annan mutane malam wato Dr. Idris Dutsen Tanshi da Baffa Hotoro, sakamakon wasu maganganu da su kalamai da suka fito suka yi ga wa'anda ibtila'i ya waɗa musu na wanda jirgin yaƙi ya fito ya har ya saka musu bababamai bam a lokacin da suke tsaka da gudanar da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda su Baffa Hotoro ya fito ya wasu miyagun maganganu marasa daɗi kamar yadda aka ji Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya kawo, wanda shi ma Dr. Idris Dutsen Tanshi wannan maganganu wanda kaf mutane da yawa malamai kusan dukkanin malamai sun fito sun bayyana cewa abin da suke faɗi ɗin nan fa kuskure ne, ba daidai ba ne, inda Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya nuna wannan suna ƙoƙarin koya wa mutane ta'addanci ne. Duk mutumin da yake irin wannan kalaman to fa in ya samu dama fa zai kashe ka ne, da sauran maganganu da hujjoji da aka ji Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya kawo. Fatan mu a nan mu Allah Ubangiji ya tsare mu, ya tsare imanin mu. Sannan kuma wa'annan bayan Allah da suka rasu sakamakon hari na bam da ya same su, Allah Ubangiji ya ji kansu, ya gafarta musu, ya sada su da masoyansu ma'aiki Annabi sallallahu alaihi wasallama, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban tare da kawo muku dukkanin abubuwan da yake faruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.